Malam, mai tambaya na gaba tambaya yake a kayan hukuncin lauya wanda kan tsaya wa mutanen da suka yi kidnapping, ya zo ya tsaya musu.
To, shi dai lauya, wato lauyanci in general ai sana'a ce. Sana'a ce ta wanda ya ƙware a kan lamarin kotu da kuma dokoki. Kuma ba aikinsa kaɗai shine tsayawa akan tsayawa masu laifi ko waɗanda ake ƙara ko wanda suke ƙara ba. Ayyukan lauyoyi ya wuce wannan. Suna shiga wajen a matsayin 'yan aikan kamfanoni ko 'yan aiko ko wakilan waɗanda suka wakilta su wajen wato gudanar musu da wasu tsare-tsare na wanzar musu da wasu takardunsu ko gyara musu duk wani abin da yake dai sanya abakan ƙa'ida, suna rubuta yarjejeniya, abubuwa da yawa suke yi. Amma daga cikin abubuwan da suke yi wanda shi suka fi fice da shi shine Shari'a da kuma tsayawa maƙaraya a kotu.
shari'a.
To, shi wanda ya kai ƙara da wanda aka yi ƙara dole ne ya zamto ɗaya ne ke da gaskiya.
Haka ne.
Kuma idan gaskiya ta bayyana cewa wane ne mai ita, ko shi mai ƙaran wanda ya kawo maka ka wakilce shi, ka fahimci ko ya faɗa maka ma ƙarara cewa shi ne Ba shi da gaskiya, kamata ya yi a ce ka taimaki kotu a kawo ƙarshen wannan abin, domin ko da ya ci nasara ta hanyar ƙwarewarka, wannan ba zai saka abin da ya samu wanda yake ba hakkinsa ba ne ba ya sa ya zamto masa halaliya.
ba da gaskiya. Gaskiya ne.
Ba zai zamto ba.
Gaskiya ne.
Don hukuncin alkali baya halatta haram, baya haramta halal.
Halal. Gaskiya ne.
Illa iyaka da ya ce abu ne wanda yake a ɓoye, zai yi amfani da iya abin da ya bayyana masa ne na hukunci ya zartas. To amma wanda kasancewa marar gaskiya ne, wanda kasancewa mai laifi ne, bai halatta ka tsaya masa a matsayin ka ba shi kariya ko ka yi ƙoƙarin ɓoye laifinsa ba. Allah ce wala takun lil kha'inina khasima.
Kasima.
Kada ka zamto wato mai tsayawa wanda zai yi rigima da sunan mutumin da yake maha'inci ko mai laifi ko wanda yake marar gaskiya.
Maha'inci.
Kamata ya yi ka bashi shawara. Shawarar da za ka bashi ma, imma ya saurin karɓar laifinsa, imma dai wasu abubuwan da za su iya taimakonsa ko da ya yi laifin za su iya rage masa wannan hukuncin. To wannan ba laifi ba, amma kawai ka yi amfani da wasu ƙwarewarka da dabarunka, wato baƙi sai ka mai da shi fari, fari sai ka mai da shi baƙi, ko da a ce tsarin dokokin kotun duniya na yau waɗanda babu ruwansu da Ƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a kan doransu ne suke gudanar da lamuransu ba, sun halatta yin haka. To a matsayin ka kai na musulmi, bayan kasantuwar ka lauya, akwai kuma wannan abun a kanka. Dole ka sani cewa Allahnka ya hana ka, Ƙur'aninka ya hana ka, manzanka sallallahu alaihi wasallama ya hana ka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kul ɗinka ka yi abin da za ka ci karo da Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
Kuma wani in ya ce, to malam, idan na zamto haka, ina zan sami Abin da zan ci, ko ina zan samu clients da yawa?
abin da zan ci?
Mai yiwuwa mafiya yawan clients ɗin ai marasa gaskiya ne dama.
Haka ne.
Sai in ce maka a'a, wallahi inda zaka zamto haka zaka sha mamaki a gurin Allah.
Allah.
Man yattaqillaha yaj'al lahu Makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
makhraja.
Cewa duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai dinga sama masa mafita a rayuwarsa, kuma ya azurta shi ta yadda baya tsammani.
Gaskiya.
Ba abin mamaki ba ne ba idan wannan abin ya zamto siffarka ta gaskiya. Ko a kotun ai su alƙalai 'yan adam ne.
Haka ne.
Wa sanin mutum da halinsa yana taimakawa wajen wato su riƙe Ba zan ce karkata ba, su riƙe shari'arsa da daraja ko kuma su kalle shi ta ita ma kamar mai halin
Karkata. Da muhimmanci na. Da yake ciki ne.
wanda yake gudanar da shari'a ne.
Gaskiya.
Saboda haka dai bai halatta ba musulunci. Kuma ai ko a doka irin ta duniya, ba na tsammanin suna ɗaukan lauyanci a matsayin abun da kawai dan dai ka ci abinci, domin ai su a junan suna tattaunawa cewa sana'a ce ko taimako ne. Wallahu ta'ala alam.
Haka ne.
Kuma ko a cikin su duk wanda ya shahara da gaskiya, za ka ga ai Wato abun darjantawa ne da mutuntawa ne. Yanzu ko babansu Lord Denning da ake ta magana akan shi, in kana karanta tarihinsa za ka ga wasu abubuwa ake faɗa na dattako da sanin ya kamata, da ma damuwarsa kawai shine gina shari'an, ba wai kawai me za a samu ba.
Sosai, sosai ana kimanta shi.
Wallahu ta'ala alam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.